Subscribe, like and share for more videos.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. A yau dai zan mana bayani akan yadda za ka yi design na business card akan application ɗinka na PixelLab ba tare da wani wahala ba. Muna roƙonka, idan wannan shine farkon shigowanka wannan shafin, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa domin sanar da kai sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura. A da farko, idan ka buɗe application ɗinka, za ka ga ya nuno maka fiska kamar haka. So za ka taɓa kan wannan rubutun, sai ka yi delete, ga nan delete a gefen hagu ta sama. Sai ka danna, sai ka goge shi. So mun goge shi. So business card idan za ka yi shi, akwai tsayayye, akwai kwancacce, akwai portrait, akwai kuma landscape. So za ka shigo, ga nan ɗigo guda uku a gefen dama. Idan ka taɓa kansu, za ka ga nan image size. Sai ka shiga kai, sai ka sanja size, ka sa size ɗin da kake so. Idan tsayayye ne, zai zama na wannan height ɗin shine zai fi wannan width ɗin. Idan kwancacce ne kuma, wannan zai fi height ɗin. So yau za mu fara yin kwancacce. Sai ka zo ka sa size ɗin da kake so. To tun da kwancacce za mu yi, faɗin zai fi tsayin yawa. To sai mu saka 5 misali. Sai mu zo shi kuma tsayin mu sa 3. So idan kai OK, kun ga fiskan mu ya kwanta, ya zama kwancacce. To sai mu zo mu sanja background ɗinmu. A nan gefen a ta ƙasa, ga nan wajen sanja background. Idan ka taɓa kan shi, zai nuna maka in wani kala za ka zaɓa ka saka, ga nan colors. In transparent ne, ga shi nan. Duk dai kalan yin da yake so background ɗinka ya kasance, za ka same shi a wannan waje. To bari mu sanja kala. Sai ka taɓa kan color, sai ka zo ka sa kalan da kake so. So bari mu saka fari. So kun ga mun sanja background ɗinmu, sai ka yi good. To ka sanja background. So daga nan sai ka zo ka ɗauko shape. Shape, kamar yadda kuka sani, ga nan alaman wajen da za ka ɗauko shape, wannan na gefen A ɗin nan ta ƙasa. Idan ka taɓa kan shi, za ku ga nan shapes a nan wajen. Idan ka buɗe shi, kana buɗe shi, zai ɗaura maka wannan shape square nan. Gashi na ya ɗaura maka shi. To idan za ka sanja, za ka shiga kan wannan ɗan box ɗin. Idan ka buɗe shi, za ka ga nan shape kala kala. To amma yanzu da yake za mu yi amfani da shi wannan square ne, to sai ka bar shi a haka. Ka bar shi a haka, sai ka zo ka sanja masa kala. Ga nan wajen sanja kala a ƙasa, ga nan color. Idan ka buɗe shi, kana buɗe shi, zai sanja maka kala haka. Sai ka zaɓi kalan da kake so. Ga nan kaloli da yawa, sai ka zaɓi kalan da kake so. To bari mu yi amfani da wannan. So kun ga yanzu mun sanja masa kala. Sai mu zo mu ƙara faɗinsa. Idan ga nan ɗan ɗigo a gefen nan, idan ka taɓa shi, ka kama shi ka ja, zai ƙara faɗinsa. Kun ga yanzu faɗinsa ya ƙaru, kun gani. In za ka ƙara tsayinsa ma, gashi na haka ta ƙasa, kun gani. So yanzu bari mu bar shi kamar haka. Sai ka jawo shi ƙasan ne ka daidaita shi kamar yadda kuke gani. Kun ga yanzu na daidaita shi a ƙasa. To da zaran kaya wannan, sai ka zo saman nan, ga nan ɗan alamun labulenka a nan wajen wanda hannu ke kai. Idan ka taɓa ka buɗe shi, za ku ga ya buɗe maka labulenka. Ya ka sa masa kwaɗo saboda kar ka je ka rinka jan shi. Kun ga yanzu bayan da za a iya jawo, na riga na rufe shi. Sai ka zo still kan shape ɗin nan, ga nan shape, sai ka zo ka sake buɗe shi, sai ka ɗauko shape. So yanzu bari mu sanja shape, sai mu ɗauko circle. Idan ka shiga kan nan ɗin, ga nan shape ɗin kala kala, ga nan circle shine na biyun nan, sai ka ɗauko shi. To yanzu kun ga na ɗauko circle, na ƙara girmansa. So ya kai good a kan shi. To kun ga na yi good a kan shi. Sai ka zo shi ma ka sanja masa kala. Idan ka yi scrolling ƙasa, ga nan color, sai ka shiga ka sanja masa kala. Kana buɗewa, shi ma zai baka red color. Sai ka zo ka sa kalan da kake so. So bari mu sa shi ma wannan kalan still. So kun ga yanzu shi ma na sanja masa kala, kun gan shi nan. Sai ka yi okay, sai ka yi good. To idan ka yi scrolling can ƙasa, a nan ƙasa ga nan muna da shadow a nan kamar yadda kuke gani. Idan ka buɗe shadow nan, kana buɗewa, za ga ya nuna maka blur radius. Ɗan gefen za ku ga ya ɗan yi kaman inuwa inuwa. To sai ka zo ka rufe wannan blur radius ɗin, ka mai da shi zero. Za ku ga ya fita, kun ga ya fita. To sai ka zo wannan offset da x da y ɗin nan, da su za ka yi amfani wajen da za ka fito da shadow. Kun gan shi? In ka haka mana y ɗin shi ma, kun gan shi? So shi ma ka sanja masa kala, shi shadow naka, ka sa kalan da kake so. So yanzu shi kuma bari mu saka red color. So kun ga yanzu mun sa red color. Sai ka daidaita shi yanda kake so. Za ka yi amfani da wannan offset y da x ɗin naka, ka daidaita shi yanda kake so kamar yadda kuke gani.
Kuna gani ba? So bari mu bar shi haka. So kun ga shi ma na daidaita shi a daidai yadda nake so. So shi ma ka taɓa gefe, za ku ga ya zanna. To shi ma ya ka buɗe labulen kan nan, sai ka je ka sa masa kwaɗo. Kaga already shi ma ka rufe shi, bai zai jawo ba. Sai ka sake zuwa still kan shape ɗin kan nan, ka sake ɗauko shape, shi ma ka sake ɗauko circle ɗin, gashi nan ka ɗauko. Idan ka ɗauko, ka yi good a kan shi. To shi za mu bar shi a farinsa a yanda yake, kamar yadda kuke gani, ka ƙara girmansa. So idan ka buɗo labulen kan nan, idan ka buɗe, za ku ga ga nan duk abubuwan da muka yi amfani da su, da wannan square shape ɗin nan, da wannan circle circle guda biyun, duka ga su nan. So wannan wanda jan layi yake kan nashin nan shine wannan circle ɗin da muke amfani da shi yanzu. To za ka ɗauko shi ya kame da shi ƙasan circle ɗin da ka fara ajiyewa. So kun ga yanzu ya koma ƙasan shi a jikin screen ɗinka. Kun ga yanzu bayan farko yana sama, yanzu kun ga ya koma ƙasan shi. To sai ka bar shi haka, sai ka rufe labulenka, sai ka daidaita shi yadda kake so. Bari mu ƙara girman na saman. Bari mu buɗe shi. Kun ga mun buɗe shi, bari mu ɗan ƙara girmansa. Yawa, so kun ga mun ƙara girmansa, sai ka je ka sake rufe shi. Sai ka zo na ƙasan ka daidaita shi daidai yadda kake so, kamar yadda kuke gani. So kun ga na daidaita shi da yadda nake so. To kun ga yadda design ɗin screen ɗin ya bayar. Sai ka je shi ma ya ka rufe shi kamar haka, kamar yadda labulenka. So kun ga yanzu an yi haka. So yanzu sai ka ɗauko logon ka na business ɗin da kake yi, sai ka ɗaura shi a wannan wajen kamar yadda kuke gani. Bari mu ɗauko. To yadda za ka ɗauko shi kuma, in hoto ne, za ka je kan import ɗin nan. Idan ka buɗe shi, zai watso maka duk hotunan da suke kan screen ɗinka, suke gallery ka, ga sunan nan ana. To ga nan hoton da za mu yi amfani da shi, sai ka taɓa kan shi kamar yadda kuke gani. So kun ga na ɗauko shi, sai ka yi good, ga nan good a gefen nan, sai ka yi good. So kun ga gashi nan na ɗauko shi. Sorry, sun zama biyu, mun goge ɗaya. So kun ga gashi nan na ɗauko shi, sai ka rage girmansa, ka daidaita shi a inda kake so kamar yadda kuke gani. Kun gani, za ka yi amfani da wannan ɗan circle ɗin da yake ɗan angle ɗin nan, da shi za ka rinƙa ƙara girman abunka da ragewa. So kun gani ko kun ga yanzu na saka logo. Sai ka zo kan A ɗin nan, ga nan alaman A a nan ƙasa. Idan ka buɗe shi, shi kuma kai ne za ka yi duk wani rubutun da za ka yi. Sai ka zo sai ka yi plus ɗin nan, ka danna plus ɗin nan, text ma'ana. Idan ka danna, za ku ga a nan gefen gashi nan ya ɗaura maka new text. Idan ka yi double click a kan shi ko kuma ka yi edit ɗin nan, zai buɗe maka, sai ka editing ɗin rubutunka, ka sa abin da kake so. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ina canja rubutun. So kun ga yanzu na rubuta abin da nake so. So amma in ka lura, farko Sultan ɗin nan ƙanana ne, graphics ɗin kuma manya. To idan ka yi done, idan ka zo nan shafin a can sama, ga nan T guda biyu, ga nan T guda biyu wanda yake nuna maka alaman capital da kuma small. To idan ka taɓa shi, kun ga dukan sun koma capital, sai ka yi good. So kun ga yanzu ya koma capital. To yanzu za mu canja masa kala, mu sa masa kalan da muke so shi ma. Sai ka yi scrolling ƙasa nan, ga nan color, ya ka buɗe color. Idan ka buɗe, sai ka zo ka sa masa kalan da kake so. So kun ga yanzu mun sa fari, sai ka yi good. Sai ka sake zuwa ka yi scrolling ƙasa, za ka ga nan font a nan. Idan ka shiga, ka sa masa kalar rubutun da kake so. So kun ga na rubutu kala kala, sai ka zaɓi kalan wanda kake so, sai ka sa masa. So bari mu yi amfani da wannan. Gashi nan mun canja masa kala, mun ɗauko shi mun ajiye shi a nan wajen. So kun gani ba? So ka gama da wannan gefen, sannan ka sake zuwa still, sai ka sake yin text.
Plus ɗin nan. Idan ka taɓa kan shi, zai nuna maka new text, sai ka shiga kai. Idan ka shiga shi ma ya ka sake editing, sai ka yi rubutun da za ka ƙara. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, nan za mu saka Sultan Graphics, shi ma ka mai da su dukansu manya. So kun ga shi ma mun sake rubutu. Sai ka zo ka sanja masa kala, shi kuma bari mu sa masa red color. Ana red, kun ga mun sa masa red, sai ka yi good. Sai ka je ka sanja font ɗin. Idan ka shiga shi ma za ka zaɓi kalan font ɗin da kake so ka sa masa. Bari mu amfani da wannan shi ma. So kun ga mun sanja font ɗin kamar yadda muke gani. Sai ka zo ka ɗan yi ɗan title ɗin a ƙasan, ɗan description dai. Home of Home of Design and Creativity. So kun ga na yi rubutu na, na yi good. Sai ka zo ka saka shi a ƙasan nan. Sai ka zo ka sanja masa kala, ka sa masa shi ma kalan da kake so. Bari mu sa masa wannan kalan. Good. Sai ka zo ka sanja font ɗin shi ma. So kun gani, shi ma na yi rubutu inda nake so, sannan na saka shi a inda nake so. So kun gani. So yanzu sai ka zo gefen A ɗin nan na tsakiyan nan, sai ka shiga ka ɗauko hoto. Kamar yadda kuke gani, ya kai import. Za mu ɗauko hoton logon kira da na email da kuma na address. Ka zo kan gallery ka, sai ka ɗauko in kana da shi. Kamar yadda kuke gani, bari mu ɗauko. So kamar yadda kuke gani, in ka buɗe wannan, gashi nan kun ga alaman kira ne, sai ka ɗauko shi, ka yi good. So kun ga ya zo, sai ka rage girman shi. In ka rage girman shi, ka sanja masa kala. Bari mu sa masa, bari mu bar shi a red color. So kun gani, sai ka sake ɗauko wani kalan, ka yi import. Still ka je ka ɗauko na email da address. So ga na email nan, mun ɗauko shi ma, sai mu rage girman shi. Kun gani? Shi za mu bar kalan shi haka, sai mu je mu ɗauko na address. So kun ga ganan na address nan, sai mu ɗauke shi good a kai. Kun gani ba? Shi ma ya ka rage girman shi. So kun gani, dukan su ka daidaita su daidai yadda yake so. Sai ka zo ka yi rubutunka. Sai ka zo kan A ɗin nan still, idan ka taɓa kai, ka sake yin adding text. Kun gani? Sai ka rubuta address. Nigeria World Gombe. Kun gani? Ka yi OK. Sai ka zo ka sanja masa color. Bari mu sanja color.
Bari mu sa fari, kun gani? Sai mu je mu canja masa font, ga nan wajen font shi ma sai mu shiga. Shi ma sai mu sa masa kalan rubutun da muke so. So bari mu yi amfani da wannan shi ma. So kun gani, na saka address, sai ka sake yin copy. Idan ka zo saman nan, ga nan copy, ya kai copy rubutun. Kun gan shi nan, na yi copy sa. To sai ka je ka rubuta email ɗinka. 8@gmail.com. Kun gani, na rubuta Gmail, shi ma yin place ɗinsa a wajen Gmail. Sai ka sake yin copy still, kun gan shi, sai ka rubuta number. 081. So kun gani, na rubuta number. Kun ga shi ma na place ɗinsa kan santan alaman kira. So kun gani, idan kai haka ka gama yin design ɗinka, sai ka zo saman nan, ga nan wajen save nan. Idan ka taɓa kai, za ku ga save as image, sai ka shiga kai. Idan ka shiga, sai ka zo ƙasan nan, za ga dimensions, za ga an sa custom. Shi ne inda za ka shiga ka zaɓi kalan quality da kake so aikinka ya zama. To kun ga nan ultra a ƙasa shine highest. In ka taɓa kai, sai ka zo nan wajen ka yi save to gallery a saman nan. So idan ka haka, shine ka gama aikinka, shikenan.